To masha Allah, masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na wannan rayuwa a wannan babban zauri, a wannan babban makaranta, inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum danganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke maraba, kuma shiri bulale kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙa Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya wa mana bukatun mu na alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci addinin da yake a faɗin duniya. Allah ka ba mu shugabanni na gari, ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa ai lafiya a gama lafiya. Ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Allah ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Kamar yadda aka sani, Asma'un Kano da Jigawa, Asma'u duniya tare da Wali Lahira.
Wali dai duniya da lahira duka. Duniya a ji daɗi, lahira ita ma a ji daɗi a shiga aljanna.
Za ka ce a sha wuya.
Wa ba Allah ya raba mu da wannan. Wasu sauraro, barkamu da asbahi, da fatan mun waye gari cikin lafiya da yanayi da na gani yau garin yayi Hazo cikin nishaɗi kuma wallahi.
hazo ba? Ka san ai wata ja'in ja maka ido na abokin aiki.
To.
Shi yana sanyi ya wuce, ni ina zai da. Shi yana sanyi har na fara ma jin tsoro kai ya je fa ya cinye ni a wannan gasar da aka yi, to sai gashi Allah ya nuna mana.
Allah ya nuna iyaka.
Allah, saboda dan da daga ranar ta ƙara budawa da yawa ɗin nan, sai na fara jin tsoro, na ce to wannan fa zai lashe wannan tattabar zan da muka yi.
Ai kisan na tashi daga garin nan ina budewa na ga yanayin yayi kyau ɗin nan, kawai sai na tuno malam, na ce to malam nan ko azun da ya shiga zuciyar mutane an daina cin riba, Allah ya sake mu.
Ai yau an tashi da buda.
Allah ya
San buda ai ko?
Eh, na san buda malam.
Yawwa, shi mai hazu. Yau an tashi da buda ne.
An tashi da buda.
Allah ba mu ci lafiya.
To Allah ya sa mu dace. To kamar yadda aka sani malam, ga wanda suke sauraron mu a cikin wannan rayuwa, tunda a cikin rayuwar ake, wannan gaba fa ita ce ta zamowa ma fa wannan rayuwar. Tunda magana ake ta abubuwan da suke waɗanda ba daidai ba wanda ake gudanarwa a cikin al'umma, mu ga ta yadda za mu zaƙulo su mu faɗakar domin a amfana. Wani lokacin ma mu ba ku dama ku kira a waya ko ku turo saƙo. Wasu daga cikin ɗaiɗaiku ba sukan shigo a wannan gidan rediyo mai albarka domin su ba da gudunmawarsu a wannan shiri mai albarka da ma tashar baki ɗaya. To hakan ya sa yanayi da ake ciki da halin da ake ciki muka ci gaba da tattaunawa da wayar da kan al'umma akan abin da suke aikatawa. Wasu daga cikin al'umma suna ganin cewa ba komai ba ne, wanda Malam Salihu Sani Mai Nage yake te mana bayani akan yadda riba take da kuma yadda wasu al'umma suka karɓe ta. To alhamdulillah, mun san dai ko ba komai dai irin kira-kiran da aka yi tun wancan makon zuwa wannan makon, mun san cewa insha Allah kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulunta. To kar in ja magana Malam Salu, muna bayani daman kuma baka gama bayananka a jiya ba, wanda muka ma sauraro alƙawari cewa za a ƙarasa. Idan an ƙarasa kuma za mu buɗe layi. To ina ga malam sai mu ɗora.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wallahu ala ma naqulu wakil. Alhamdulillah, jiya mun koro bayani akan wannan yanayi da muka tsinci kai. Kuma a cikin godiya ga Allah, alhamdulillah, muna ganin mutane suna Wato wa'azantuwa kuma suna faɗakuwa, domin in ka kalli yanayin ka shiga cikin gari zaka ga al'amuran yanzu sun sauya.
Ƙwarai da gaske.
Wa'inda suke ta wannan ƙoƙarin sai sun jefa kansu cikin haram, sun jefa kan al'umma annabi cikin haram, za ga da yawa wasu sun daina.
Alhamdulillah.
Haka wasu da yawa sun daina, sun janye.
Ƙwarai da gaske.
Shi kuma Allah daman kullum so yake a tuba, A daina.
a daina.
Shi ai kullum ƙofarsa a buɗe take.
Gaskiya ne.
Ke yasa aka ce to ka a shiga tsakanin bayi da mahalicci.
bawa Gaskiya ne wannan.
Mun gani alhamdulillah tsananin ya fara janyewa. Ya fara janyewa. Mutane da yawa sun haƙura, sun janye daga wannan hali da aka tsinci kai.
To malam, kafin ka nitsa, tunda an ka fara wannan hasashe, wato a jiya ka san akwai sako da aka turo na karanta cewa wata ta je karɓar kuɗi a POS, take magana cewa za a bata 5,000 amma an ce sai ta bada kwamashin naira 1,000.
Na'am.
Ka san mun yi tattauna wannan To malam, bayan mun kammala wannan shiri sai ta ƙare min magana, take cewa a lokacin tana zaune sai aka zo neman ta a gida, aka kirawo ta.
Mun yi maganar, eh. Na'am.
Aka ce tana da bako a waje.
Na'am.
Tana fitowa sai ta ga wannan mai POS ne ta dai suka yi wannan abin. Sai yake ce mata to ga kuɗin ta ya zo ya kawo mata waccan abin da ya cire. Yanzu yanzu a lokacin kenan Yake ya kashe rediyon sa yana jin wannan rayuwa a Dala FM.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai ya an yi wannan musiwa azantu.
Allahu
Ta ce idan sai jajajir malam.
Allah. To kaga To ɗaya muka ji daga cikin mutane
Ta ce aka yi zuciya ce ga kuɗin.
Gaskiya.
miliyan.
Wallahi Allah ne.
Daga cikin mutane miliyan.
Daga cikin mutane.
Saboda haka Allah Alƙur'ani kullum yake faɗi a faɗakar, a wa'azantar. Na jiya na faɗa da shekaran jiya cewa Ubangiji subhanahu ta'ala yana cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa.
Gaskiya.
Kullum mu zama masu yi wa kawo gyara tsakaninmu, masu faɗakarwa, masu jan hankali, masu nusarwa.
Haka yake.
Wani ya ma sani din, amma wani zubin zungurin shedan sai ya jawo ya nemi ya gangara.
Amma ya taki.
Amma kana dan riko shi haka, ka san janyo cinan rigarsa sai ya tuna.
Sai
Ka tuno da shi.
Akbar.
Ka tada shi.
Al-Imamu Zahabi, mun yi magana akan littafinsa Al-Kaba'ir, yadda ya kawo irin manya-manyan laifuffuka guda 70 da duk mutumin da ya tsinci kansa a cikin wannan yanayi sai dai a sa shi a taya shi da addu'a.
Inna lillahi.
To kaga wannan lamari na riba, wato ya yi masa babi a kai da ɗan uwansa al-Imamu Ibn al-Jauzi mai littafin Talbisi Iblis.
To.
A musulunci akwai malamai guda biyu, akwai Ibn al-Qayyim al-Jauzi, akwai kuma Ibn al-Jauzi.
Haka yake.
To Ibn al-Jauzi shi littafin sa Talbisi Iblis sananne ne.
To.
Yayi shi ne akan yadda shi dan yake ruɗa mutane akan wani abu da za a gan shi gashi ruwa. Ai ga su ma wannan harka ina bige ta, ai na gama yin Ai ka gama kwashewa.
Ka kwashe. Allahu akbar.
Kaga akwai rudin shedan a ciki, amma matsalar mutum ya kwasho wani abu wanda yake zai kai kansa mahalaka.
Haka.
Direct.
Kwarai da gaske. Daga ciki wato malamai sun yi babi akan faɗin Allah wala takulu amwalakum bainakum bil batili. Me Allah yake nufi da wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili? Kada ku dinga cin dukiyoyin junanku tsakaninku bil batili, da barna, da cutarwa, da riba, da neman wannan ya hau kan wannan, wannan ya kici wannan, wannan ya tozarta wannan, wannan ya sumar da wannan. Allah ya ce kakku yi wannan tsakaninku.
Gaskiya ne. In ji Allah.
In ji Ubangiji. Ubangiji a ƙarshe sai yake cewa lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ism wa antum ta'lamun. Domin ku yi haka san ku dinga cin dukiyoyin wasu mutane daga cikin ku kuna sane. Kamar wato ka shirya wani abu na zamba cikin aminci. Dan riba in ka kalle ta akwai alamu na zamba cikin aminci a cikinta.
Muraran.
Kwarai da gaske, ai ita ma zamba ce cikin aminci.
To.
Da haka Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce kakku wannan kuna sani. Aya ta 188. Cikin
Ana jan hankali, ana ƙara jan kunne.
Da haka al-Imam Zahabi sai ya ce a nan idan ka kalla cin haram da ita riba da kuma hanyoyi na wannan na damfara.
To, kala kala.
Kala kala. Da hanyoyi da za a ce irin hanyoyi ne na 'yan yahu da za a bi a cutar da mutum. Ya ce sun fuskanci fuskoki guda biyu. Kanu ala wajahain, fuska biyu ce. Fuska ta biyu, ta farko, ya ce an yakuna ala jihatu zulmi, hanyar da direct in ka kalla zaluntar mutum kawai aka shirya ai, kamar hanyar nan ta riba.
Kai tsaye.
Kai tsaye. To ai shi wanda ya yi abun ya san cewa abin akan kansa, ya san cewa abin da ya bai dace ba.
Yo Allah.
Shi kuma wanda ya je ka da kai bori ya hau, la'alla ya rasa yadda zai yi ne, zuciyarsa ba ta so.
Amma mafita yake ganin kamar in haka zai samu. Da haka mummunan abu ne. A nan Imamu Zahabi sai ya ce to a nan tana da fuska biyu.
to
Fuska ta farko akwai fuskar algasbu, zalunci na algasbu na ƙwace.
Algasbu shine ƙwace.
Ƙwace, da hanyoyin da zaka bi
ka ƙwace wani abu.
Kamar irin ƙwacen wayan nan da ake malam da waye.
Da kuma maganar da kai shekaran jiya ne ko jiya akan cewa abu ne zai 50,000. Kowa ya san abun nan ya kai 50,000.
Ya kai haka.
Amma a goga mutum 5,000 ko 7,000.
Ka ƙwace ne wannan shi ma.
Ƙwace ne. Ai ɓarawo ne. Shi sa hukuma
Na zaune kenan ƙwacen ko? Ba na tashin hankali ba.
Kalmar taki ba.
Faɗe labarin Da'u da ɗan iya. An ci cin buri, an ci dila.
An ci dila.
Wani labari a Magana Jari.
Haka yake mala.
To sai ka rasa wanne ne ya fi sharri, da shi mai siyan ko ɓarawon da yake zuwa ya sani. Shi wanda yake zuwa ya yankan aljihu.
Yanko te kawo ko kuma
Ko a'a wanda shi ne ya zo ya miƙo ya ce a siya. Da ya tashi zai siya abin 50,000 sai ya miƙa ma 7,000 ko 8,000. Waye babban ɓarawo?
Wanda yake zaunan malam aka zo aka yi wannan aikin. Shi wancan ai ya ma ɗan yi ƙoƙari ya je ya ya ɗauko su.
Shine jihatul Sai walkiyana da hanyoyi na filan na dabaru na damfara yadda zaka cutar da ɗan uwanka. Wasarƙati da hanyoyi da za ka kalla kawai kai tsaye ka ce wannan sata ce.
Haka.
Duk wannan branch branch ɗin da ake da su na zamani duk sun shiga ciki.
Gaba ɗaya.
A sosai, su 419 ka gani ko su Yahoo su waye da irin wannan wasu website na ƙarya da ake samo wa mutane.
Wannan
A dinga zare kuɗin su.
Website ɗin akwai na gaskiya da yawa.
Su fashewa suwa za ta fashe.
Za ta fashe.
Za ta wargaje.
Akwai website na gaskiya.
Akwai su Yanzu kamar irin namu na dala kaga ai na gaske ne.
masana sun farfaɗa na gaske ne. Kuma To ka gani, to kuma a cikin su akwai kuma wanda suke na damfara ne.
Haka yake malam.
An samar da su ne dan a cutar da mutane. To duk wanda ya jefa kansa a cikin wannan ya jefa halaka. Wal gulul shine maganar da muka yi jiya. Shine gululi. Gulul shine wato kai fincen wani abu a cikin abin da ba za a gane ba. Wani abu ne aka baka sai ka datsu wani abu. A shine malamai suka ce wannan ya fi ga waɗanda suke riƙe da kamar misali madafan iko. Gululi kenan.
Kamar wani kes da muka ga an yi na masu azumi. An ba su abin da su rinka yin kunu duk shekara ana ba da. Sai wata ta kawo wata ta ce a canja a bata. To da aka bata wannan abin da kake faɗi ya fice ke ko me?
Eh, fince.
Fince.
To shi take Sai ta dan fince ta a fince fince ta
Gululu.
Haka za ta tattara.
haɗa. Eh, ta tattara.
To wannan
An kama ta da Wata ta ce wai tarawa ta yi malam.
shi ma haramun ne.
Hanyoyin riba.
Sai ta ce tarawa ta yi wai kafin a kawo wani ko zai ƙara sai ta yi amfani da shi.
Salo ne na magana kawai wannan.
Kaga wannan salo ne na dabaru.
Kwarai kuwa.
Saboda haka gulul aya ce da Allah ya magana akan cewa wanda duk ya tsinci kansa a wannan yanayi zai zo da jibin abin da yi gululin a kansa a gobe alkiyama.
Zaluncin ma dai.
Imam Zahabi ya ce sai mun faɗi ta ɗaya sai fuska ta biyu.
Ta fuska ta biyu.
Sai ce alajatul hazl wal la'ib.
To.
Fuskar saukarace da wasa. Fuskar saukarace.
Me kenan malam?
Kazan karatu muka gaban malaman su.
Eh, a ƙwarai da gaske.
Jihatul hazl wal la'ib. Ta fuskar saukarace da ta fuskar wasa. Tsohuwar Hausa ce.
To me saukaracen saboda masu sauraro da
Ma'anar saukarace
Wani ma mutanen da ba sani ba bare mu ne.
Za a bi ta hikima da daɗin ranka. A cuce ka. Da yadda ka
shimfiɗa fuska za a zo ma zulwa jahaini da fuska biyu.
Amma da kanka za ka amince.
Saboda irin yadda aka tareraye ka.
Inda za a haɗa
Faran faran kenan ma na za mu haɗa ta ko?
Faran faran.
To shine hazan.
Saukara.
Saukarace.
Faran faran.
Da hikimomi ka faɗa kana munna. Karanka ya kama.
Ashe ga aka kamo.
Ana cewa kuma yaro bari munna. Karanka ya kama zaki.
Zomo.
Zomo ya kama.
Zomo ya kama.
To wannan shine wallahi da fuskar wasanni. Sai ce kamar me? Sai ce kallazi ukazu bil qimar, kamar wanda zai shiga harkar caca.
To wannan dama kowa ya san tsarin ta.
Daman an san caca duk kuɗin ka in ka sai ka koma zero.
an san Ya wajibi.
To haramun ne.
Yanzu malam ana wannan murmushin aka zo aka shishirya ma labarin ka bayar.
ka kama da Ko caca ba da wasa da dariya ba ne?
Gaskiya ne malam, haka yake.
In ka kalli caca ai da wasa da dariya ne.
Sai a karɓe ka.
Ake karɓe ka.
Wani Allah ya hana.
Da fuskan molo.
Wannan abin da kuke shiryawa.
Gidoga kenan.
Gidoga shi ne molo.
Eh, gidoga.
Gidoga.
Gidoga a ruwa na.
To wannan duk mutumin da ya jefa al'umma a cikin wannan
Malam maka bishara daga
Yau bishara, malam bishara fa yau.
Maka bishara.
Akwai bishara.
Kwarai da gaske, ai musu bishara ne.
Ai musu bishara, Shi ma haramun ne.
Musu bishara ne. Kwarai da gaske. Duk wannan ya shiga branch.
An baka romo.
Ya shiga branches na riba da muke magana.
Subhanallahi.
Shi sa muka faɗa cewa Abdullahi dan Abbas ya ce tana da classification, tana da category sama da 73.
Na yadda malam, gashi ka ibo sun kusa.
To ai kaga wannan duk yana cikin branches nata.
Tabdi da rassa.
Rassa da ta yi, ta fitar da 'ya'ya, ta fitar da wato
Kwazari.
Da jikoki.
Da shi Da
Da taɓa kunne. Da kuma
duk ta fitar. To don haka duk wannan mun faɗa jiya irin hanyoyin musibin da wannan yake haifarwa a ƙasa. Da haka wanda yake da iko faliga yirhu biyadihi.
Na'am.
Shi da aka ce biyadihi waɗanda suke kamar duk ma'aikaci. Duk ma'aikaci ya shiga biyadihi.
Wani ma'aikacin malam?
Ma'aikaci, misali ma'aikaci na ɗamara, na post, ya shiga ba zai ga wannan mummunan abin ya zuba ido ba, saboda hanyarsa ce ta aljanna direct.
To.
Dama shi zai kula da wannan abubuwan.
Eh, daman shi aikinsa kenan.
Gashi nan dan aka
Kwarai da gaske, ai hanyarsa ce ta aljanna. Ya daki duniya ta magana wali kana cewa ko a ci duniya a ci lahira, Nan mu ji daɗi, can mu ji daɗi.
A ci lahira. Aka ake
Su ma duk wa'annan ma'aikatan tsaro sun shiga cikin faligai ruhu biyadi. In suna gani sai su ɗau mataki, ce wannan abu kaza, saboda a kowace hanya mu musulmi a hanya aljanna ka ce kake akai, da hanyoyin neman abincinka, ta hanyoyin neman abincinka, ƙwarai da Ai duk mutumin da yake musulmi, to da hanyar da yake bi ya nemi abincin da zai rayu, to hanya ce ta aljannarsa.
Hanya aljanna ce kai tsaye kake kanta.
Kwarai da gaske. Shi yasa ma'aikata da yawa in ka kalle su suna kan hanyoyi na saduwa da Allah a daidai sosai kuwa, in dai sun ɗora yanda za su yi wato yi amfani da taimakon addini akan haka. Misali kamar kyasa-kyasai da ake kawa, za ka samu wasu 'yan ta'adda waye-waye suna yi abubuwa, kaga ma'aikata suna ƙoƙari iyayen Muna yi musu godiya, Allah ya ƙara dafa musu,
Sosai sosai.
Amin.
ya ƙara taimaka musu.
Amin.
Don haka to sai a nan sai Imamu Zahabi ya ce wa'annan fuskokin gaba ɗaya suna cikin hanyoyi na cin haram, kuma suna cikin hanyoyi na branches na riba.
Kaji ta.
Shi sa Allah a cikin wata aya sai ce wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Kar ku hada mai kyau da mummuna, tufkar dama da ta hagu, kar a hada ta waje guda, a hada kashi da turare a dama.
Kwaɗa kenan wannan.
A yafi ƙarfin kwaɗa wali. Kar a yi haka.
Allah ya ce a bari.
Kar a yi, a ware, a ware. Don haka idan al'umma ta zama tana warewar, kaga alhamdulillah za a samu ci gaba da sauƙi, kamar yadda wannan albishir din da kai mana yanzu. Ka kai mana albishir mai faranta rai.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To wannan labari ne ƙwaya ɗaya daga cikin labaran waɗanda suka bari dubbai.
To malam ma shi mutum ka san ma a ce ma da zai zauna ma a talaka ma da abubuwan sun dan fi daɗi kenan ko?
A wali, kar a nemi
To ai ba kuɗin gaga ne, kaga dan abin da yake shigowa na cefane ne.
Rufin asiri dai. Rufin asiri dai.
Saboda ai talauci ai musiba ne.
Saboda ai rufin asiri ake so ka ka fi ƙarfin komai.
Annabi yana daga cikin addu'o'insa.
To ka ja mana wani zancen talauci arziki yanzu kake mana duniya da lahira.
A'a wali, ya za ka zaɓi haka?
To ni da bari tafi sashin tallace tallace kan wali ya hau
Baka ji ba. An ce duk inda ka ji Allah ya ce alkhairu, dukiya yake nufi alqur'ani.
Malam, bari mu je mu nemi wata dukiyar anan.
Bari a je tallace dawo.
Duk inda ka ji an ce khairu, to dukiya ake nufi.
To malam, bari mu karɓi wata dukiyar anan.
Zan baka ayoyi.
Allah na saka kalikina mai ban iko zane zana da ban dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara.
To madalla, Allah ka sa mu gyara a cikin shirin wannan rayuwa kai tsaye inda za mu ɗora tare da Malam Salu Sani Mai Nage. Malam, kamar yadda muka fara kuma mun dawo, wanda kuma za ka ɗan ɗora mana zuwa minti 5.
To alhamdulillah.
Wanda daga nan kuma mu ɗaga wayoyin masu sauraro.
Hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa Wanda duk baya mai da hankalinsa ya gane kyan hanyar da yake bi ya samu abin da zai rayu.
Na'am.
Baya tantance mai kyau da mara kyau. Baya tantance tsaftatacce da wanda yake ba mai kyau ba. To wanda duk ya tsinci kansa yake wannan rayuwar, to Allah ba ruwansa da kalar ƙofar da zai ce ya bi ya shiga wutar jahannama. Shi ma Allah ba zai waro yau ya zaba mata, Ubangiji shi ma ba zai masa wannan sassaucin ba.
Tun a duniya ya zaɓo kansa kenan shi.
Ya rangwanta masa wace hanya babu.
Ba afuwa. An rufe wannan ƙofa.
Eh, shi sa Ahmadu dan Hanbali ya fitar da Imam al-Baihaqi a Shu'abul Iman ta kan sai na Abu Huraira. Sai na Abu Huraira ya ce Annabi sallan ya ce da ɗayan ku ya samu ƙasa ya cusa a bakinsa shine mafi alhairi da a ce haram yake ci.
To. Gware dinga haɗiyar ƙasa.
Gware ya zama yaro da sori.
Kaki.
Yaro da sori.
Da sori.
Kafin yaro da sori.
Kware ku malam.
Wanne kenan?
A'a, kware ka ba sauraro ne.
A'a, bai na baka sani ba, ka riƙa cewa baka sani ba, a riƙa buɗe zance, ka riƙa cewa ka yi
Irin wanda yake dalholo ɗin nan.
Wanne ne dalholo to?
To, Shi ne ai.
Ni ma na tambaye ka.
Na san dalholo irin yaron da yake gashi nan gashi nan ne kamar
To ba shine dasuri.
Gaskiya ba shi ba ne.
Ba shine dasuri ba.
To sai dai fasara a wani gurin ta zo.
Shi ma'anar dasuri.
Ko baka sani ba.
Yaro dasuri shine yaro ƙarami kamar ɗan shekara 3 mai cin ƙasa.
Masu wasa kenan.
Eh, masu wasa. Ai, kaga
Yaro ba ai yana wasan ƙasa irin wannan lokacin.
Har ma ga yana kaiwa baki.
Yana kaiwa baki, yana ji an hana shi.
sai babarsa tana hana shi.
Kaji.
Tana fito da shi tana zubar
Shi yasa irin yaran nan da suke da ɗan rangwamen hankali yake.
Yau to kaga wancan daban shi. Ne rangwamen hankali ai wannan daban ne.
Wannan shi daban. Ɗan
Wannan dole dole haka ɗin nan.
Ya ma ya tafi shekarunsa ai sun tafi an gane dolo ne.
Sun tafi, amma kuma
Shi ko yaro da sorry daga ɗan shekara 4 zuwa ƙasa ne. Yana
Malam, ba ma dolo za a kira su ba, irin akwai wani abu da ake gaya musu, shi dolo wanda ba duk abin da ake masa irin dolo ne, bai wani da Eh, sai wani shawara ba.
Sha sha sha. Galma,
Galma galma.
Yau galma galma ne.
Kududu ko?
Yawwa.
Eh, galma galma shi kake nufi wa.
Ko 19 19 a Hausar zamani. To wannan shi ne yace to gwara ka zama dasuri
Shi bai cika ba, shi bai wannan ba.
Daga ci wancan
Ni cin ƙasa.
da ka dinga kaiwa cikin ka Ta hanyar cin riba, ta hanyar cin kaza, ta hanyar cin kaza.
haramu.
Dan haka ya kamata lalle mu nutsu. Ubangiji ce kar ku haɗa fari da baki, kar ku haɗa mai kyau da mara kyau, kar ku haɗa mummuna da kyakkyawa, ku dinga tantancewa.
Kowa ya dinga kansa hisabi a lokacin da yake mutu.
Da gaske. Da gaske. Wannan shine shi yasa ai wannan maganar da kai ɗazu ta maganar shi wancan abin da bai da daɗin faɗi. Ai aka ce duk inda kaji Allah ya ce khairu, to dukiya tsarkakakkiya yake nufi. Kamar yadda yake cewa idza massahu alkhairu manu'a. Malaman tafsir suka ce ma'anar idza massahu alkhairu, kamar al-Imam al-Qurtubi, ai idza massahu al-malu.
To.
Idan yayi kuɗi sai ka je shuru, sai daga yana kiba.
Allahu murmurewa.
Yana canza Eh, ana buga riga mai bugu.
Ana goshi
Ana buga, ana sa riga mai kyau a fita shiru. Amma idan massahu sharru, kasuwa na tsayawa juzu'a.
To. To.
Sai ka je yana ai zaman haƙuri aiki.
Inna
Ai waye, ai wallahi.
Da duk bai faɗi
Wato malam an fi koka wa talauci akan samu kenan.
Yau shi ne ai khairu suka ce malik
Shi zaka ji ana ta koka wallahi garin ya tsaya ya daure.
tsarkakakkiyar dukiya haka Allah ya kira ta da ita.
To a ce gari ya saki kuna kusa wali a ce
Za masa
A'a.
gari ya saki kaza kaza ko dan karɓa karɓan.
Ai kuma ba an ce ka bayar anan baka karɓa a lahira.
To aya ta ɗaya kenan.
A dole a yanayin tsarin gari.
Wata ayar Wata ayar sai Allah ya ce in taraka khairan
Ai sa na makale.
Gaba galiba.
lil wasiyati lil walidain wal aqrabin. In taraka khairan, in mutum ya mutu ya bar dukiya tsarkakakkiya wacce ba hauma hauma Wacce ba wannan tufkar dama da ta hagun, wacce ba yancan dabarun na yaki haram yaki halal, tsarkakakkiya.
To. Hauma a cikin ta. Hauma, hauma. To. To.
To na wasiyatul walidain wal aqrabin, wasiyar ga walidain mahaifa, wal aqrabin da dangi. An ce wannan an shafi ta daga baya.
To.
Tunda da ana ba ko da kana da yaya za wancan. To kaga yanzu in dai da mahaifanka ko da kana da yaya suna da gadon ka.
Ga haka yake.
To wannan shine abin da yake akwai. Da haka ya kamata lalle mu kula.
To malam, akwai wani abu da ka faɗi wannan na maganar dukiyar da ake yi. Na ji malamai suna cewa dan buɗe mana shi. Wai ranar alkiyama tambayar da Allah zai ma akan dukiya, wata halak din ma zai fara tambayar kan a zo ta haramun din.
Na'am.
Haka yake zance?
Eh to ai kaga wato wancan da muka faɗa cewa wa man taqashubuhat istabara alidinihi wa irdihi. Sai ce halaluha hisab wa haramuha iqab wa mutasha hisab.
Halaluha hisab.
Na halal din sai an yi ce ne na ce ne akai dukiya halal sai an mata bincike filla filla.
Na tashi daga aiki yau na zo
Binciken kwakwaf
Binciken kwakwaf.
an tura
Ka san wali ba wanda za a yi mai binciken kwakwaf ya kai labari. Ko waye To waye kilin?
A'a, gaskiya ga kowa shi gaskiya ne.
Babu wallahi.
In banda shugabanmu
Sallallahu alaihi wasallam, ko sai ka same shi da
kowa arzikin sa yake.
Wallahi kansa muke.
Jaja su ma kullun take cewa Allah ka sa mu da kuma cikin cin arzikin.
Wallahi mu ci arzikin Amin
ai muna ciki, Allah sa har lahira yi. To in banda shugaban halitta ai ba wanda zaka bincika shi
ka same shi tsaf.
Ka same shi tsaf. Kowa a takwas yake ma ba tara ba.
Haka ne. Mawaƙin sai ce ka shiga 10 da an sha wuya ko?
Wani ma ce ana
Yawwa, don haka to inda magana take a nan shine wato yi ta halal din. Halal din akwai ce ne na ce ne akan ta.
Na ga wayan mata Gaskiya ne malam.
To ya kuma wato haram din.
alaikum.
To.
Salamu alaikum.
Za mu je ga masu kira.
Faɗuwa ma take.
080, wali ai ka bari mu gaya musu nan ba ko?
Ana ga harbuwa.
080 662000885 layin mata. Maza su kira mu akan 08090420885. Ina ga malam za mu je mu daga waya, muna daga muna ci gaba da bayani saboda wataƙila akwai masu tambayoyi kamar yadda muke ta magana, su ma su shigo su bada gudunmawar su.
Gajiya matso ta namiji.
Na'am, hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ina muku fatan alheri sosai, ban taɓa samun ɗalibai sai yau.
To menene tambayar ki ga malam? Menene wannan ba ta jin mu. Wali mu je ga layin maza.
Ƙoƙarin yi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kai tsaye da wa muke tare?
Kuna magana da Hassan Sas mai zane shi faɗan Fojo. Ina muku fatan alkhairi.
To malam Hassan, ga malam akwai tambaya?
Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin dan Nabi Ramati.
Sannan kuma bawan Allah da na je gurin shi ma yana POS. Idan ka duba ka ga yadda yake farin ciki, yadda yake jin daɗi, yadda yake tsawwala wa mutane, wallahi kana duban fuskar shi ka san wannan bawan Allah farin ciki yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To Allah ya kyauta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To baka ba shi shawara ba?
Baka Yawwa Malam Hassan, baka kai baka same shi ka ba shi shawara ba?
Mai zane shi ga dan Fojo.
Tunda ka ji shirin wannan rayuwa?
Na.
Baka ba shi shawara ba tunda ka ji wannan shiri na wannan rayuwa kace an ce riba haramun ce, ka gaya mar?
Na, wallahi ban samu na ba shawara ba, amma dai ina fatan masu halin irin wannan da fatan za su gyara.
Kai ma sai ka ba da taka gudunmuwa, ka yi ƙoƙari ka je a kalmomi na nutsuwa da hikima ka sanar da shi domin ka fitar da shi daga wannan kanki. Malam, ka ji ko
To wannan kullum abin da muke faɗe, suratul baqara da ta yi maganar ayoyin cikin ta, sai Allah ya ce wa in lan taf'alu fazanu bi harbin minallahi wa rasuli. Wanda duk ya kiyarda ya dina, to ga information na kai tsaye sanarwa, ya shirya yaƙi ni da shi.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Ƙarshen mai za a gaya ma bayan wannan yaƙi kai.
Wa alaikum salam.
Ka gama zancen.
Dan Allah malam, magana da kai akan riban nan ta tsorata ni malam. Dan Allah ne matsayin masu sayar da katin waya da ake siye shi 100, ka sa 100 amma 110 kake siyar, matsayin wannan ₦10 malam?
A katin ba riba an ka siyo dama? Malam, ka gane me take nufi?
Na fahimci me take nufi.
Ka san ana kati 200 'yan unguwa, musamman ma irin mata da suke gidan suna sana'ar katin.
Na'am.
Zaka ga katin irin 100 na 200 za a ɗora goma goma.
To
a nan take tambaya menene matsayin wannan?
A nan ka san shi katin waya bai da riba na ɗaya.
Gaskiya.
Na biyu kuma la'alla yana zuwa da ribar sa ne a ₦100.
Yau wato shi abin da tambaye ta kenan.
A naira ɗarin ma in ka siyar da ribar sa.
A ₦100 in kika siyar da ribar sa, ko kuma dama a can za a iya ce miki ka san akwai kamfanin ka da a ce ga ka sai da kaza, kai kuma ka dora kaza.
A naira 99.
Yawwa.
Dala ko 98.
Eh, abin da wannan gaskiya malam kuma
In dai da ribar sa to haƙuri za yi.
To
In kuma babu riban ne Aka ɗora, wannan ba zai zama laifi ba in har babu riban ne.
aka dora ta.
Da fatan hajiya mai kati.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
To alhamdulillah, barkanku da ƙoƙari, suna na sunan su komai da ruwan kadar mana gaba ƙaramar hukumar Tarauni.
Amma Banda dai wannan harka ko su
Sun shiga wannan harka.
Banda wannan ba ruwansa.
Lokacin da zan yi game da wannan maudu'i da kuke tattaunawa.
Na'am.
Malam, me hukuncin mutanen da za ka ga kamar kafin a shiga wannan yanayin idan ka kai 10,000 ka tura ma a banki ko za ka tsaya. Za a ba za ka ciri ₦100 ne. Amma sakamakon wannan yanayin malam wasu har 500 suke cira a ₦10,000. Kai akwai ma wanda malam an ce ₦1,000 suke cira. To me hukuncin su game da irin wani al'amari? Malam, muna son ka kawo musu karin bayani.
Domin a yanzu suna sauraron ka. Al'umma sun shiga wani hali, amma wasu ba su da tausayawa. Allah Ubangiji zai mana ƙarshen wannan matsalolin su komai da
Sunusi. Sunusi, yawwa, a kan ƙarin da suka yi sun gaya ma wata hujja da suka ce sun ƙara kuɗin?
Ba su da wata hujja.
Kwarai da gaske.
Me suka ce?
To wace hujja ce?
Ba su da wata hujja.
Wallahi kari suka yi zuwa da akwai wanda ma ya ce shi in za ka ba shi kuɗi a hannu, in za zai baka kuɗi a hannu, sai dai ka ba shi, sai dai ka tura masa kaza.
Bai fahimci tambayar ka ba.
Sunusi, kana ji na?
Saboda ya ga kana da buƙata.
Dan tsaya ka ji Sunusi, kana ji na?
Ina jin ka.
Akan duk ₦10,000 ana cire ₦100, shine kuɗin da ake karɓa ko?
Eh, haka ne a baya ba.
Yawa, sai wani ya ce shi kuma yanzu ya mai da shi 500. To da ya mai da shi 500 ɗin, ya ce ga dalilin da ya sa ya mai da shi 500 ɗin?
Ai malam, babu wani dalili da suke faɗa, kawai saboda in ma baka buƙata na ce ka tafi ga mai buƙata.
To Allah ba mu sa'a.
Ai wali, a satin nan duk wannan maganar Haji Asma'u, ai wannan tambayar da yi a satin nan duk maganar da muka yi Cewa ga abin da doka ta bayar, cewa ₦100 nan shine ladan mai POS.
Hada hada kenan. Ita ce dai muke ta yi. Kuma malam, ka manta.
Abin da dokar ta nuna cewa ladan mai POS, maimakon ka je banki, a gashi a bakin ƙofar gidanka ya samu ladan ₦100, tunda wannan su ala
Shikenan.
Zai maka wannan ɗawainiyar ba?
Wannan su ala
Zai ɗauke maka wannan ɗawainiyar zuwa banki.
Annabi sallallahu alaihi wasallam kai faɗa akan abin da mutane suka yi doka a kai Shine sharadi.
Haka yake hajiya.
Sai ka canja da wannan sharaɗin, shi ka zo kake ganin ga wata dama da zaka kwantar da mutane, shi kuma wanda ya kakansa ya san ba haka bane, zaluntar sa kai. To a nan ribar ta shigo.
To shi wani aji yake kenan malam?
A to ai A cikin riba ne.
Riba yake ci.
Kai tsaye.
Haramun yake ci.
Kuma malam
Shi yasa hajiya, can da Allah ya ce mai haƙullahu riba wa yurbi sadaqat.
Kuma malam, kamar zancen ma su POS da aka yi, kasan mutane sun manta wai da aka tara majalisar malamai tukunna aka a yadda da abubuwan yadda za a riƙa fito da kuɗin ma a cire Sai da aka irin ɗawainiyar da mutum zai je shi, su mutane sun aminta, sun yadda da su ba da
Kafin ma a tabbatar da Fatawa aka tabbatar. Sannan ba za ka kalli ₦100 a matsayin riba akan kuɗi ba, ba za ta taɓa hawa ba ₦100 nan, amma in ya tafi 300, 400, 500.
Har 1000 malam.
Wannan wani irin zalunci ne.
Ka ce kuma ka yi gaskiya.
A nan riba ne.
Saboda ji amma irin wannan jiya ka ce mutum ya ce ba zan ba sai bago.
Ka tafi wani wajen za ka samu wanda akwai muminai, akwai masu tsoron
In ka bayar kai ma ka shiga layin sa.
Hello?
Allah.
Nan ba za a ce ba na Allah ba gaskiya. Wa alaikum salam.
Asma'u da sauran abokan aiki, Allah Ubangiji ya saka muku da alheri da malam.
Amin, amin, amin.
Allah ya sa wannan shirin ya zama sanadiyar shigar ku aljanna ga baki ɗaya da mu da muke
Amin, amin, amin.
Miki albarka.
Amin.
Kuma wannan da ya ji wa'azi ya dada 1000 nan, ko shi aka samu nasara a kansa, ai ba abin da za a ce da Allah sai godiya.
Gaskiya ne.
To kuma dai mutane gaskiya su nutsu su halkanta, saboda duk abin da aka samu a duniya idan ba na Allah bane ba inda zai je maka.
Gaskiya ne.
Allah Ubangiji ya ba mu wucewa lafiya.
Amin, amin.
Ko ba abin da za mu ce da dala sai godiya, saboda wannan tasha ta zame mana uwa.
Haka.
Allah Ubangiji ya ɗaukaka ta da ma'aikatanta baki ɗaya, Ubangiji ya bada nasara, ya bada abin da ake nema.
Amin, amin, amin. Mun gode.
Kuna tare da garkuwar Baby Nice, a tashi lafiya.
Allah uwa ta gari.
To garkuwa, muna godiya sosai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke tare?
Ina muku fatan alkhairi.
Muna sauraron ka.
Suna ta kai tsaye suna na Abba ne Salati, shekaran unguwar Kudu Majalisa.
Ga malam.
Mai salati.
To alhamdulillah, Allah ya saka malam da alkhairi. Na ji batutuwan da ya ɗauko. Amma nan kamar yanzu da ake wannan wahalar da duk suna dai fakewa da ita ne. Yanzu malam, abin da ake ɗaukan mana ko yanzu yanzu nan haka ma kaga ina wani gidan mai ana maganar ko irin kayan nayin nan da waye. To yanzu malam, idan ka ƙara wani mutum wani abu ya karɓo ma abin da suke buƙata a POS ɗin da suke karɓa fiye da abin da ake karɓa a baya, shi ma laifi ne ko kuma mu ne muka yi ko su ne ko kuma duka aka tare aka yi? Allah ya saka malam da Salati, ki tashi lafiya.
Gaskiya ne, Salati ya yi tambaya.
Kin fahimci sabon
Ni na fahimci me yake nufi.
Ka gane, misali baka da kuɗi a ka rasa yadda za ka kuma ga ɗan kayan na shi kuma yana da yadda zai karɓo maka, sai ka ji ya ce maka ba ni wani abu in karɓo ma shi ma.
Na fahimci ka rasa yadda za ka yi. Ai, Ka san me muke faɗi?
Bayan wancan na mutumin ma na POS daban fa na wannan kayan na shi ma daban.
Na fahimta.
Hajiya Asma'u, shi Allah a kullum ya ce ma ja'ala alaikum fid din min haraj.
Kai. Ya sala. Lamun tuba. Allah ka yafe.
Bai sanya muku wani abu na kunci a cikin addinin musulunci.
Shi ma tilastawa yake nan.
Ƙwarai, ya shiga cikin waman tsurra gaira bagin wala adin fala isma alai. Wanda aka buƙatar da shi. Allah, wannan aya tana magana ne akan mushi, cin mushi.
Ka san mushe haramun ne kai tsaye.
Madalaka.
Da shi da alhanzir, da shi da jini. Ubangiji subhanahu ta'ala da ya gama maganar su a Ma'ida, sai magana cewa amma wanda aka buƙatar da shi cikin dole sai ya ci mushe zai rayu, ba yana mai zalunta wani ba ko ya zalunci kansa, ba yana mai keta doka Allah ba, mai shishigi, to fala isma alai, wannan Ubangiji ya kau da kai a kansa.
Yanzu malam, kamar wanda su
Kaga kenan shi
Ya shiga cikin
ga ka baka da lafiya, ko ɗanka bai da lafiya, ko babu abincin da za a ci, ga kuɗin kana kallo a gurin mai POS, ga ya takura sai ya kwashe ya yi ribar. Kai ka san cewa zalunta ka yi ribar kuma zai, amma tunda kana da buƙatar kuɗin.
Shi musulunci. Hajiya Asma'u, kullum yana Bari ka ji inda magana take.
Shi mutane suke so su ji.
Ka bashi kenan.
Bari ka ji inda magana take.
To.
Shi kullum addini yana kallon zamani, yana kallon kallon mutanen da suke zamanin, yana kallon irin damar da suke da ita ko raunin da suke da ita.
da suke zamanin,
A inda zai samu samaha, rangwame, shine wato kamar wannan matsalar ta shiga wani hali. Na ɗaya kenan. Na biyu, daman abin da ya ja ya zama riba, saboda ga abin da sharaɗi yake a kansa can
aka sauka.
Aka sauka akai.
Na gane.
Shine babban dalili, yawan nasu ala sharɗihim. Wancan sharaɗin na cewa kowane mutum ga cajin abin da yake kansa, kai sai ka zami.
Yanzu malam, mai tambayar ta su faɗe mana.
Magana faɗɗaya shine ba komai.
Tunda matsamar aka.
Kwarai da gaske, da kuma halin da ya tsinci, kamar wanda ya shiga ya tafi asibiti ga mara lafiya ya rasa yadda zai.
A cikin musiba.
Amma idan da wata mafita ya amfani da ita.
Sosai kuwa. Ai tun da aka halatta mushe, wannan fa sai ya shiga ba.
Eh, misalin ba a matsayi ba, yanzu kamar ba a matsayi Zai iya yin wani gurin ya tafi kuma ya ci gaba da nema har ya samu din, ba zai shiga cikin masifa ba ko ba halin yunwa ba, ba rashin lafiya
Wali Allah baya so fa a mutu.
Eh?
Allah baya son mutuwa ai.
An yi lahira malam.
Baka fahimci me nake nufi ba. Abin da zai kai da mutuwa, ko hatsari, ko rashin lafiya, ko ciwo, ko kisan kai, Allah duk baya son ai wannan.
To.
Shi sa ya bada babun uzuri.
Uzuri dai da muka sani.
Almu'azziruna, kamar yadda suratul Tauba take faɗi, waje almu'azziruna, akwai mu'azzirai, yan uzuri, wa'inda wa'annan yan uzurin kullum Ubangiji yana kau da kai akan su. Amma haka kawai ya zama burinka ga wata hanya ta zo da zaka yi kai kuɗi dare ɗaya, ga wata hanyar da zaka haka kawai
Buɗe lalita masu siyan fili.
Ana zaune.
Kuma ga wannan sharaɗin, cewa sharaɗin da yake akai na wannan POS din ba ƙara shi akai ba, sharaɗi bai ja an ƙara shi ba. Ka fahimce ni?
Hajiya, mu daga waya.
Sharaɗi bai ja an ƙara wannan sharaɗin ba, har ka ƙara mutane.
Waya ɗaya kawai lokacin ma Ya cinye waya ɗaya.
Lokacin ma ya cinye.
Hello? Na'am, muna ji, wa alaikum salam.
Yau an ta asibiti, barkan ku da wannan lokaci.
Barka dai.
To kai tsaye ina YTM.
To layin ki yana rawa, ko ki kashe rediyon kusa da ke.
To Zainab Ibrahim ce daga Zango.
To Zainab, ga ki a wannan rayuwa.
To gaskiya gaskiya wannan rayuwa Allah ya sa mu dace. Gaskiya malam ya bayani sosai. To gaskiya ni dai ina hakkin sana'a, amma gaskiya duk abin da malam ya faɗa na ga wannan daga cikin, saboda gaskiya ina ranganta al'umma musamman a wannan lokaci. Muna ranganta fatan mu dai ƴan uwa su yi matakan da aka faɗa domin a gudu tare a tsira dan lahirar mutum. To Allah ya sa lahirar mutum ko da shiga wata.
To muna godiya sosai, ta ce ita tana sana'a amma tana rangwanta al'umma musamman ma da aka shiga wannan titi din.
Alhamdulillah. To za ta ga albarka kuwa.
Insha Allah.
Lokacin mu malam tambaya ɗaya.
To yi masa, amma dai ta cika gaskiya sai sakanni ne suka rage mana
To a sakannin malam, kamar shi wannan gaba da ake magana.
Na'am.
Mutumin da ga laifin ya san shi, ita ke shi shi, me matsayinsa?
To ai kaga Alkur'ani yayi magana akan cewa wanda duk ya zama cewa ya riga ya sani ya take, to azabarsa ta daban ce.
Subhanallah.
Special ce.
Kwarai da gaske.
Gara wanda bai sani ba ma.
Lima taquluna ma la tafalun, kabura maqatan inda Allahi an taqulu Allahi ma la tafalun. Saboda haka zunubin babba ne akan wanda yake ya riga ya sani ya taki.
Kuma ya ji wa'azi ya ƙi karɓa.
Kwarai da gaske. Shi nasa ya fi tsanani a cikin addinin musulunci.
Amma in ya tuba?
Eh, to ai shi ita ƙofar tuba a ko ina a buɗe take a wajen
Take duk sanda ka ga da maka.
Dan adam dan gatan Allah.
Allah ya samu dace.
Amin dan nabi.
Kar ka je kai ta aikata laifi ka ce wai ai akwai tuba duk sanda ka ga dama.
Nasuha ai.
To ka san sanda zaka mutu?
Eh, kuma kina
To in ka ji wa'azi an gaya maka an ce duk abin da kai an ka tuba Allah zai yafe maka, ce to bari kai so ta shekara.
Ai shine da
ko bari sai wata ɗaya, bari sai sati ko
al-Imam al-Akhdari ya faɗa da mai kaga sharaɗin tuban uku ne.
Musamman wasu mata daga Allah na tuba,
In ka ji nan take
Allah na tuba,
sai gobe Allah da gobe kuma a ce Allah na tuba, Allah da to sai ai tuban muzuru malam.
In ka ji nan take ka bar laifin Yawwa, sannan kai niyyar ba za ka koma ba.
har abada.
Ka ji ko? Sannan kuma ka bar kai istighfarin, ka sa nadama a zuciyarka.
Na ka nuna
lalle ya dame ka a zuciyarka.
Allahu da niyyar ba zan koma ba. Sannan kuma ka bar abun nan take.
To Allah ya sa mu dace malam, Allah ya saka maka da alkhairi, muna godiya, Allah ya bar zumunci. Ma sauraro, iyakacin abu da za mu iya kawo muku kenan, sai dai a tara a wani mako ranar Litinin. Muna nan fa cikin wannan rayuwa, za mu ci gaba kuma da faɗakarwa har illa masha Allah. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin abin ki, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki, ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Allah ka ba mu shugabanni na gari, ga zaɓe na zuwa, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A madadin abokin tiritiri to Aliyu Wali da kuma Malam Salu Sani mai nage da muka kasance da shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Asma'un Kano da Jigawa na shirye-shiryen kamar yadda aka ji nake tare da ku a zango na farko na tsarin gabatar da shirye-shirye. Kada a manta da misalin ƙarfe 12 na rana muna nan tafiya labaran rana. A kasance da Muryar Zamani.